Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallon mu, barkan mu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice ke ɗaukar nauyin kawo muku, mai suna Yaƙi da Cutar Mashaƙo. Wannan shirin dai manufarsa faɗakarwa da kuma ilmantarwa da musamman da sanar da halin da duniya take ciki dangane da wannan annobar ta mashaƙo ko kuma coronavirus, ko kuma mu ce mata COVID-19. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin, kamar kullum mukan gayyato 'yan jaridu har ma da masu ruwa da tsaki domin sanar da al'umma halin da ake ciki dangane da wannan yaƙin da ake yi na sunkuru. Tare da mu yau kamar kullum akwai wani babban bako da muka yi, wanda masu kallon mu da dama dai sun san shi amma ba a cikin wannan shirin ba. Yau ce rana ta farko da ya samu halartar wannan shirin. Wannan kuma shine babban darakta mai kula da kafafen yada labarai, sadarwa da kuma wayar da kan jama'a a fadar gwamnatin jihar Zamfara, wato Comrade Alhaji Yusuf Idris Gusau. Comrade, muna yi maka barka da zuwa.
Tsohon comrade.
Da madalla. Akwai kuma mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa, wanda ma'aikacin kamfanin dillancin labarai na ƙasa ne, wato Alhaji Abubakar Ahmad. Alhaji, kai ma muna yi maka barka da zuwa.
Barka da Malam Ɗahiru. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu dai, kamar kullum suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan gabatar da wannan shirin. Bari mu fara da Malam Abubakar ba tare da ɓata lokaci ba. Wani hali ake ciki a duniya, musamman da kuma Najeriya, dangane da yaƙi da ake yi da wannan cuta, wato cutar mashaƙo ko kuma coronavirus a duniya?
To, jama'a assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Dahiru, kamar yadda ka yi magana, a yau muna 6 ga wata kenan.
6 ga watan
na watan huɗu, alif da 2020. Yau Litinin.
Yau Litinin.
Yawa. To, har yanzu dai a yayin da mutane suke nan ana ta roƙon Allah ya ƙara kawo mana sauƙi a wannan al'amari na coronavirus. An sami ƙarin waɗansu mace-mace da kuma samun sauƙi na wasu. Kamar yadda ƙididdigai suka nuna, a yau a ƙasa, a duniya baki ɗaya, muna da waɗanda aka tabbatar suna da wannan cuta a duniya sun kai 1,323,700 da 477. Sannan akwai waɗanda suka rasu kuma sanadiyar wannan cuta, muna da mutum 73,602. Sannan akwai waɗanda suka samu sauƙi har ma an sallame su daga asibitocin da suke ciki a faɗin duniya kenan baki ɗaya. Ana da mutum 277,256. A cikin jerin ƙasashe waɗanda abin ya fi shafa sosai sosai har yanzu, kamar jiya, Amerika ita ke jagora da yawan mutanen da suka rasa rayukansu, inda mutum 352,160 suka rasa rayukansu.
Malam Abubakar, ba waɗanda suka rasa rayukansu, waɗanda dai suka kamu da wannan cuta.
Wayanda suka kamu da wannan cuta. Ashe kana karanta abin da nake karanta. Sannan an rasa rayukan mutum 10,369. A Spain akwai wayanda ke da ciwon nan sun kai mutum 135,032. Sannan waɗanda suka rasu kuma a Spain ɗin sun kai mutum 13,169. A Italy, Italiya kenan, an sami waɗanda ke da cutar nan mutum 132,547. Sannan kuma waɗanda suka rasa rayukansu a Italy ɗin mutum 16,523. A Germany an sami mutum 101,178 suna kame da wannan cuta. Sannan kuma mutum 1,612 suka rasa rayukansu a Germany. A France,
Wato ƙasar Faransa.
Ƙasar Faransa, mutum 98,010 Suke kame da wannan cuta a yanzu haka, a yau kenan. Sannan mutum 8,911 sun rasa rayukansu. A China, inda wannan cuta ta fara bullowa, har yanzu su babu wani canji akan waɗanda ke kame da cutan da waɗanda suka rasu. Wato waɗanda ke kame da cutan sun kai yawansu 81,708, waɗanda kuma suka rasa rayukansu a China mutum 3,331.
Wato har yanzu dai
Har yanzu babu abin da ya canza daga abin da ya faru jiya.
Ga dukkan alamu yanzu ana samun sauƙi.
Suna samun sauƙi a ƙasar China. A Iran kuma mutum 60,500 suka kamu da cutar nan a yanzu waɗanda aka tabbatar suna ɗauke da ita. Sannan mutum 3,739 su ne suka rasa rayukansu a ƙasar ta Iran. A kuma ƙasar Ingila an sami mutum 51,608 suna ɗauke da wannan cuta a yanzu haka. Sannan mutum 5,373 suka rasa rayukansu. Sannan nan gida Najeriya, Malam Dahiru, har yanzu kamar jiya zuwa yanzu yau da yamman nan an sami tabbacin cewa mutum 232 ne suke ɗauke da wannan cuta a yanzu haka. Sannan kuma kamar yadda aka faɗa, tsakanin jiya zuwa yau mutum biyar ne suka rasa rayukansu a Najeriya. Sannan mutum 33 kuma sun samu sauƙi, har ma an sallame su, yawancin sun koma gidajensu. Sannan kuma a jiya ita ministan kuɗi ta ƙasa, wato Hajiya Zainab Ahmed kenan, ta yi bayani cewa shugaban ƙasa ya sami ya ba da amincewar shi da cewa a nemo a ba da kuɗi biliyan 500, wato miliyan 500,000, 500,000. Wato kamar kuɗi ne na musamman don yaƙa wannan cuta da za a yi a nan ƙasa, banda abin da aka yi baya. Sannan haɗi da wannan kuma ita gwamnatin tarayya ta je IMF, ban san fassarar IMF da
Kamar wani asusu ne Na duniya.
na duniya.
Ɗinkin duniya.
Yawa.
Na'am, to ga babban darakta ya kawo.
Yawa, to an nemo bashi, ai sun ba da kaman grant ake cewa, kaman ga Gudumawa haka ko tallafi na wannan cuta, yadda Najeriya za ta yaƙi wannan cuta, na dala biliyan 3, wato dala miliyan, dalan America miliyan 3,000 da miliyan 400.
tallafi. America.
Sannan banda wannan kuma Bankin Duniya, Najeriya ta nemi Bankin Duniya da kuma bankin raya kamfuna na Afirka, wato African Development Bank kenan, da su
wanda tsohon ministan Najeriya ka shugabanta.
Yawa, Kayode ne ko?
Akinwumi Adesina.
Akinwumi, Yawa. Yake shugabanta. Sun amince za su ko kuma Najeriya ta nemi bashin dalan Amerika miliyan 2,000 da miliyan 500.
Watan biliyan 2 da miliyan
da miliyan 500 na dalan Amerika.
Na dalar Amerika.
To a yanzu haka a halin da ake ciki kenan a duniya da kuma nan cikin gida Najeriya.
To madalla, Malam Abubakar, bari in dawo ga bakon namu, mai girma babban darakta. Na san gwamnatin jihar Zamfara ita ma ba a bata a baya ba, ana ta faɗi tashi faɗi tashin ganin cewa Allah cikin ikonsa dai ya ci gaba da tsare mu. Har yanzu dai babu wata labarin ɓullar wannan cuta a jihar Zamfara, kuma ba ma fata, kuma muna roƙon Allah ya ƙara tsare jihar Zamfara da ma Najeriya gabaki ɗaya. Amma dai masu kallon mu za su so kai musu bayani, to wani hali ake ciki yanzu a jihar Zamfara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komi, mai yin yadda ya so lokacin da ya so, mai kashewa mai rayawa, mai wanzar da zaman lafiya da kuma arzikan shiga al'umma. Muna gode mashi bisa ni'imar da ya ma wannan al'umma, wannan jiha, na har yau cikin iyawar shi da ƙudurar shi da iradar shi ba mu da ciwo ko ɗaya, ba mu da case, ba mu da tunani, ba mu da kuma hasashen ko da mutum ɗaya ne wanda ke da wannan cuta.
Duk da shirin da aka yi.
Duk da shirye-shiryen da aka yi. Sannan kamar yadda ka sani, mai girma gwamna tun tashin farko ya yi kira ga al'ummar jihar Zamfara da su ba da haɗin kai da kuma tabbatar da cewa duka umarnin da masana suka ba da na tsafta da kuma wasu abubuwa a bi su. Daga bisani ya ba da umarnin rufe makarantu domin tabbatar da cewa cunkoso ya ragu a makarantu. Aka rufe dukkan makarantu, sannan aka takaita aikin gwamnati Sannan kuma aka zo aka rufe iyakokin jihar Zamfara da sauran wasu wurare. Sannan mai girma gwamna ya kafa kwamitin ko ta kwana ƙarƙashin kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, wato Honorable Nasiru Ma'azu Magarya, wanda ƙarƙashin shi kuma suka yi wasu sub committees.
Wasu wata 'yan ƙananan
ƙananan kwamitota wayanda za su dibi yadda ake wannan abubuwa da kuma ba da shawarwari da kuma wayar da kan al'umma, wanda mai girma kwamishinan yaɗa labarai Tunau Anka shi ke jagorantar wannan kwamiti, Suleiman Tunau Anka. So bayan wannan kuma mai girma gwamna ya kafa kwamiti wanda zai dibi tsarin tattali na arzikin ƙasa, yadda abubuwan suka shafi arzikin al'umma kai tsaye, wanda aka sa mai girma mataimakin gwamna Barista Mahadi Aliyu chairman da kuma tsohon mataimakin gwamna Malam Ibrahim Wakkala a matsayin co-chairman, wanda wannan kwamiti shi zai diba ya abun ya shafi tattalin arzikin al'ummar jiha, domin kamar yadda ka sani, tunda an ce al'umma su dan rage zirga-zirga, su zauna a gidaje, to dole tattalin arziki ya yi ƙasa. So wannan gwamnati tana da ƙuduri na tsara yadda za ta yi ta ba al'umma tallafi. Kamar yadda ka sani, mai girma gwamna ya an ba da gudunmuwa na kayan abincin, zuwa haka ana rarraba su ga al'umma na wannan jiha, wanda kuma wasu masu hali abin nan hannu da shuni irin su Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, shugaban jam'iyya Alhaji Ibrahim Malla, Alhaji Bashir Yuguda, da shi kan shi tsohon mataimakin gwamna, da wasu, hatta da ƙungiyar mu ta manyan daraktoci na jiha, mun ba da gudunmuwa domin ganin wannan gwamnati ta samu nasara bisa wannan kuduri na yakar wayannan abubuwa. Sannan kuma kamar yadda ka sani, mai girma Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ba da sayo kayayyakin gwaji domin ganin cewa
Wato na'urorin da ake auna masu wannan.
Auna wannan wayanda a tashoshin mota da kuma wajen shigowa jiha, a auna ka a tabbatar da cewa wannan mutum baya ɗauke da wannan ƙwayar cuta, domin kare al'umma wannan jiha, bisa ganin cewa ita wannan cuta cuta ce da ke yaɗuwa nan take. Kuma kamar yadda ka sani, ya ba da umarni an sayo kayan feshi, wanda domin feshi, shi wannan feshi na korar ita corona ce, wanda ana yin feshin ne kuma daga bakin ƙarfe 5 da dukkan ƙananan cututtuka. So ana yin wannan feshin kuma daga misalin ƙarfe 5 na yamma, 8:30 na dare
8.
har zuwa
har zuwa ƙarfe 5 na asuba.
Kaga ba za a takura wa al'umma.
Kowa yana bacci, amma za a shiga wayannan ayyuka domin kula da jin daɗin al'umma. So sannan kuma kullum ita gwamnati takan yi ƙoƙarin abun nan ganin cewa al'ummata ta wayar masu da kansu domin gani. Kuma bisa wannan, mai girma gwamna yana yaba ma wannan kafa taku na ganin yadda kuka ba da muhimmanci, domin wannan kafa ta Standard Voice ita ce kafa wadda kullum sai ta faɗakar, ta ilmantar da al'umma bisa ga tsare-tsaren gwamnati, tun da na tarayya da kuma na jiha, bisa
Da kyau.
Da na duniya baki ɗaya.
ganin wannan da na duniya gaba ɗaya, domin ganin an kori wannan ita cuta gaba ɗaya. Don haka bisa wannan, mai girma gwamna yana godiya bisa wannan gudunmuwa ga wannan gidan talabijin da ke wannan jiha, bisa ƙoƙarin shi da ƙudurinsa da tsare-tsarensa.
To mu ma muna godiya ga mai daraja gwamna da kuma babban darakta na mai daraja gwamna, bisa ga kai kanka irin yadda kake ta ƙoƙarin amsa goron gayyata mu domin zuwa a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin wayar da kan jama'a. Muna godiya, babban darakta, ƙwarai. Yawa. To madalla, masu kallon mu dai, yau wannan dandali namu ya samu bakuncin mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, wanda kuma shine shugaban kwamitin yaɗa labarai na kwamitin daƙile yaduwar cutar corona, ko kuma wadda aka fi sani da suna mashaƙo, da magance ta a jihar Zamfara, wato Honorable Suleiman Tunau Anka. Ya samu halartar wannan dandali kuma ya yi muna cikakken bayani. Ga mai girma kwamishina, sai a saurare shi.
To alhamdulillah, Malam Ismaila, aikin wanga kwamiti aiki ne wanda ya shahi komi dangane da kariya ga yaɗuwar wagga cutar ta maƙude makoshi, ta mashaƙo, ta wato COVID-19 coronavirus.
ta
To alhamdulillah, shi wanga kwamiti mai daraja gwamna ya naɗa shi ne domin cewa ya shiga lungu da saƙo da duk wani abu from A to Z na wanda ya shahi dangane da kariya ga yaɗuwar wagga cutar ta coronavirus, wadda yake tana kashe mutane yadda ba a yi tunani ba, wanda yake albuntar dubuntan mutane sun mutu sanadiyar wagga cutar, sannan wasu sun kamu da ita, sannan wasu suna nan suna kwance a asibiti. To kaga abu ne wanda ya zan cewa ya kamata a ɗau mataki wanda zai zama kariya ga al'ummarmu na jihar Zamfara, cewa kada ya zan cewa an kamu da ita, wanda yake ba mu fatar Allah shi kawo ta a cikin wannan jiha. To shi na ɗaya daga cikin abubuwan da ya aiki na wanga kwamitin. Duk wani abu tun daga wayar da kai ne, samar da abubuwan da za a amfani da su ne domin kariya ga wagga cutar, da duk wani mataki wanda ko da a ce misali wani ya kamu da ita, da duk wani abu wanda yake ba mu fata Allah ya tsare da wannan ɗin, to haƙƙi ne na wanga kwamiti na ya ga cewa ya gudanar da duk wani abu wanda ya kamata dangane da kariya ga kamuwa da wagga cutar. Sannan kuma haƙƙi ne na abubuwan da aka tara waɗanda al'umma suka ba su a taimako, sannan da na gwamnati, ya zan cewa an raba su sun isa ga al'umma waɗanda ka buƙata na taimaka, saboda abu ne wanda an ka ce mutane al'umma su zauna gida kada su hita. To kaga duk wanda ka ce ya zauna gida kada ya hita, ka ce kada ya je shi nemo wani abu ko abinci ko wani abu wanda yake zama gida ba zai iya kawo mashi ba. To kaga abu ne wanda ya zan cewa sai ya samu taimako daga mutane sannan kuma da gwamnati. To alhamdulillah, duk wanga kwamiti alhaki ne na gudanar da waɗanga ayyuka.
Mai girma kwamishina, mun ji aikin wannan kwamitin naku. To kawo yanzu ina aka kwana ga aikin naku?
To alhamdulillah, tun sadda dai aka kaddamar da kwamitin ga bai tsaya wata wata bai fara aikin shi, saboda abu ne wanda kaga wanda yake ya ƙunshi lahiya na al'umma, kariyar lahiya na al'umma. To kaga abu ne wanda a emergency ko da aka abin gadin shi. To alhamdulillah, ko da kaddamar da shi, shi chairman na kwamiti, watan Right Honorable Speaker Nasiru Ma'azu Magarya, shine chairman na kwamiti din, wanda yake mutanen da nan tun daga lokacin muka je aka fara yekuwa da faɗakar da al'umma dangane da kariya ga wagga cutar, sannan duk matakan da al'umma ya kamata su ɗauka, wanda yake tare da sauran members na kwamitin ma jami'an lahiya da shugabannin addini da na mata, duk mun je Tasha, mun je Kara, sannan daga nan ne muka wuce Tsafe, masarautar Tsafe, wanda yake su ma aka wayar da al'umma kansu dangane da kamuwa da wagga cutar. To bayan wannan ne kuma kwamitin ya sake zuwa, kasan an ce akwai isolation center, keɓaɓɓen wuri wanda zance wanda aka keɓewa ko da a ce an samu shirin ko ta kwana, ko da a ce an samu wani wanda ya kamu da wagga cutar, wanda yake akwai wurare uku wanda an kai selecting, za a selecting, da Kasuwar Daji, da na asibitin FMC, sannan da nan karamar asibiti ta Damba. To alhamdulillah, tun kamin mu je wurin, ka san abu ne wanda an ka ce special case ne wanda ya faru yanzu, wanda yake ya kamata a ce akwai malaman lahiya waɗanda aka ba su training, wanda yake ko da malaman lahiya na suna da horaswa, ko da suna da ilimi masani akan harkar lahiya, to wanga abu ne wanda ya zo na daban. Kaga dole ne a ce akwai wasu abubuwa waɗanda ya kamata a ce an koya musu, an sanar da su domin su sani. To alhamdulillah, wannan kwamiti ya je nan full day, wanda ita abuga ma'aikatar lahiya a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yahaya Kanoma, mai girma kwamishinan lahiya, suka shirya wannan bitar, wanda yake akwai likitoci, akwai masu unguwar nurses, sannan akwai masu gwaje-gwaje, wato lab technician, sannan akwai masinjoji, akwai direbobi da security, duk wani abu da ka sani wanda aka ce ga wuri, wanda zai iya ta'ammali da wannan abun gadin, to suna wurin ana ba su training, wanda yake sun kai kusan mutum 100.
ko kuma duk wani wanda zai iya
Alhamdulillah, kuma an ba su wanga training din. Kuma daga nan ne ma sai muka wuce Damba, muka ga wannan asibiti gwargwado, alhamdulillah, abubuwan da ya kamata a yi an yi su. Sannan daga nan kuma muka wuce Kasuwar Daji, muka diba wannan asibitin. Sannan daga nan muka dawo FMC, akwai transit camp wanda ake cewa na wucin gadi. Dama ga ka'ida isolation center Na wucin gadi na farko.
da an kai na wucin gadi na farko.
Dama ga ka'ida ita wannan isolation center za ta zama cewa ga wata health institution, wata cibiya ta kiwon lahiya wadda yake ta federal government ne na aikinta. To suna da wannan dan ƙarami din, kuma muka je kuma alhamdulillah shi ma 100% is an gyara shi. Wanda ke sauran gyare-gyare ita hukuma lahiya ta je duk aka gyara wani abu duk wanda ya kamata. Daga nan ne ma akwai kuma hili wanda ita ta ba su a permanent, wanda ita gwamnatin jiha ita za ta gina wannan isolation center din, permanent site ɗinta, wurin da za a keɓewa na ko ta kwana, ba ma wanga ciwon ba, na duk wani special ciwo wanda wata annoba da za ta iya hitowa. To wannan akwai wannan keɓaɓɓen wurin wanda kuma mun je, kwamitin ya je ya ga wannan hilin, kuma insha Allah aiki na nan za a fara. To bisa ga hakan gane kwamitin dai suka yi recommending center biyu, da nan ita FMC da kuma nan Damba. Ita waccan Kasuwar Daji a ƙyale ta, ko da shirin ko ta kwana in abun a ci yayi yawa, to za a iya mai da wasu can, a ɗauke su a kai su can Kasuwar Daji. To bisa ga hakan ga su wuraren, to haka aka cin musu, wanda yake ita ma kanta Dambar, wanda yake an ga cewa akwai yiwuwa A kware wurin a gyara, saboda abu ne wanda ake ba muhimmanci sosai, wanda yake yanzu ana nan an kware wurin gaba ɗaya. Ina ganin kusan yanzu zuwa Juma'a insha Allah wurin na ya riga ya kammalu, isolation center ɗin nan ta Damba. To bayan wannan kuma, sannan kuma dama ita gwamnatin jiha ta ba su a so kayayyaki waɗanda za a amfani da su domin tafiyar da wanga abin gadin shell in case ko da ta kwana ko da an ce an samu. Kuma alhamdulillah waɗannan kayayyaki don an kawo su, wanda yake tun daga wannan na'urar ta gwaji ga lokacin 7,000 take, amma yanzu ina tabbatar maka an ci 175,000 haka aka sayo su. Kaga abu ne wanda
Kamar kwara nawa yanzu muke da su a jihar Zamfara?
To Zamfara duk wurare waɗanda ka sani, kaga kawo boda da iyaka da cikin tasha da kasuwanni, don an rarraba waɗanga abubuwan inda al'umma mutane ke yawan taruwa don gwaji a ga cewa tabbas duk wanda zai shigo koko zai hita bai da wannan cutar.
To mai girma kwamishina, yanzu wani irin ƙalubale ne wannan aikin naku yake fuskanta a jihar Zamfara?
To alhamdulillah, kamar shi aiki kasan duk yadda aka baka shi dole a ce akwai wasu ƙalubale waɗanda kuke fuskanta. To alhamdulillah bai kai ɗaya zuwa biyu ba, wanda yake na ɗaya, kasan tun lokacin da gwamnati ta keɓe ta ba da umarnin cewa makarantun ne na islamiyya da na boko a ruhe su saboda gudu ga yaɗuwar wagga cutar ko kama da wagga cutar. To alhamdulillah wasu sun yi comply, wasu sun ba da abin gadin su, illa dai wasu makarantun ne na su islamiyya wanda yake ba su ba da haɗin kai ba, wanda yake ko shekaran jiya da shi kwamishinan 'yan sanda, saboda shi ne a chairman task committee na harkar security, sannan kuma yana cikin wanga kwamiti din, wanda yake ya zagaya alhamdulillah kuma ya ga wasu makarantun ne ba su bi umarnin da aka ba su ba na su ruhe abin su, wanda yake suna operating. To kaga abu ne wanda ya kamata al'umma su fahimci cewa abubuwan ga ba ana yin su ne don wani abu, ana yin su ne don kariyar lahiyar al'umma, ba wai don wani abu ba. Duk da ƙasashe wasu na musulunci sun dakatar da duk wasu abubuwan su na ibada wanda yake gudanarwa domin gudun kariya da kamuwa da wagga cutar. To wanda yake mu ma nan ya kamata su ma al'umma su bi waɗannan dokokin, makarantun nan na ya zan cewa an ruhe su har zuwa wani lokaci, tunda wagga annoba ta insha Allah za ta zo cikin wani lokaci kuma ta wuce, sannan kowa ya koma ga normal abubuwan. To muna kira ga wannan kalubalen shi na ɗaya cikin abin da muka fuskanta yanzu, wanda yake hannun shi mai kwamishinan 'yan sanda ya ce yanzu an ba da lokaci, idan har ba su yi comply ba, ba su bi abin da gwamnati ta ce ba, to za su yi amfani da tasu bisa ka'ida da doka yadda ta tanada ga waɗanda ba su bi waɗannan abubuwan.
To da fatan dai ba za a kai can ba.
A ai ba fatar kowa insha Allah zai ba, za mu fatar haka.
Kamar yadda kai bayani, wannan al'amari ne wanda ake yi gyara kayanka
Gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba.
To mai girma kwamishina, akwai wani sako da kake da shi zuwa ga al'ummar jihar Zamfara?
Ai kamin wannan, ai ƙalubale na biyu wanda nake so in ma bayani dangane, kaga an ba da umarnin cewa an rufe bodoji waɗanda yake Sokoto, Zamfara da Katsina. Waɗannan gwamnoni sun zauna kuma suka shatar da cewa ba shiga ba hita in ba kayayyaki waɗanda an na abinci ba ko mai ko wani abu wanda a dole shine za a shiga da shi. Kamin a shiga, waɗannan mutane za a auna su, su ga cewa a ga cewa tabbas ba su da wannan cutar, ba su abin gaɗinta. To alhamdulillahi, bayan ka san boda da yadda take, akwai wasu hanyoyi can na kurɗe Na daji.
na daji.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya saka ga muka ɗan samu matsaloli, wasu suna shigowa ba tare ma da an auna su ba cikin waɗannan hanyoyin. To shi na ga al'umma koyaushe su bi hanyar da ya dace, a bi doka abun da aka tanada domin kariya ga yaɗuwa ga. To kaga in ana bin waɗannan hanyoyin, kaga wanda duk zai shigo ba a san abin da ya shigo da shi ba, kaga ba ƙaramin matsala ce ba. To alhamdulillahi, kuma insha Allah duk matakan da aka ɗauka ana nan za a ɗauka su, wanda yake akwai kwamiti na local government, wanda kwamitin local government shi zai bi waɗannan ƙananan hanyoyin na kurɗe a ga cewa su ma tabbas an tushe su. Duk wanda zai shigo, ko da har wani abu ne, za a auna shi kamin ya shigo.
To da ƙarshe, mai girma kwamishina, akwai wani saƙo da kake da shi zuwa ga al'ummar jihar Zamfara, musamman dangane da wannan aikin da kuke yi?
Eh, alhamdulillah, saƙona zuwa ga al'umma su zama cewa koyaushe masu bin umarni da doka abun da aka shata musu, wanda yake wanga abu ne wanda insha Allah zai zo ya wuce ɗan lokaci na. To duka umarnin da aka ba su, da Allah su riƙa kiyayewa a bishi, sannan kuma a riƙa bin ƙa'idodi abin da duk masu ruwa da tsaki, jami'an lahiya suka faɗi a kan wagga cutar, saboda abubuwan idan har ba a bi abin da suka ce ba, to abubuwa ne wanda zai sa a kai abun da ba mu buƙata. To kaga abun ba ya amfani ba. Amma insha Allah idan mutane suka bi abun da Jami'an lahiya da duk wasu masu ruwa tsaki suke gaya musu, insha Allahu za a samu kariya ga yaɗuwar wagga cutar. Sannan kuma ina kira gare su a ci gaba da addu'a, Allah Ubangiji shi kare mu daga kamuwa da wagga cuta a jihar Zamfara. Sannan waɗanda na kamu da ita, Ubangiji Allah shi ɗauke musu ita, shi ba su lahiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai mai girma kwamishina, da fatar a sauka gida lafiya.
To ya na gode.
To madalla, masu kallon mu, kun saurari jawabin mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, kuma shi ne shugaban kwamitin yaɗa labarai na kwamitin daƙile yaduwar cutar corona a jihar Zamfara.
Da magance.
Da magance ta, ƙwarai da gaske. Malam Abubakar, ka ji abin da kwamishina ya faɗa a cikin jawabin nasa, wani sharhi za ka yi mana akai?
To, wato abin da ya fi jan hankali na a jawabin nan na kwamishina shine yadda mutanenmu, kaga mun yi wannan kiran, ina jin a shirinmu na ko uku ne ko na biyu ne, cewa mutane na ƙauyuka suna kyalewa motoci na shigowa ta barauniyar hanya waɗanda wadda za ta ratsa ta ƙauyukansu ta shigo cikin jihar Zamfara. To wannan abu suna ganin kamar sun ƙyale ne ko kuma bai dame su ba. Idan aka ƙyale da haka, cutar nan za ta iya shigowa cikin jihar Zamfara, Allah ya kiyaye.
Amin.
Wato tun in kaga mutum ya bi abin da bai kamata ba, to ya guje ma wani abu ne, wannan na rashin gaskiya ne. Sun sani cewa akwai wannan boda din da aka ce kada a wuce, duk da ma cewa da aka yi kada a wuce, in ka lura ranar kwanakin baya da gwamna ya je wurin, an ƙyale waɗanda suka taru a wurin nan, an ba su dama sun wuce, amma sai da aka yi amfani da waɗannan abubuwa da shi Alhaji Yusuf yake cewa na gwaji, wannan na'ura ta Yawa.
na'urorin.
To ba abu ne na damuwa ba in kana ganin cewa ai kowa na da uzuri, kuma su jami'an tsaron nan su ma mutane ne, cikin mu suke. To idan ka zo wannan wuri ka faɗi uzurinka, abin da ya kawo ka, ba za su ce maka lallai lallai sai ka koma ba. Amma tunda akwai jami'an lafiya, kiwon lafiya a wurin, za ka zo wurin su su gwada kyalla ma wannan abu ga fuska a gani ko kana ɗauke da wannan cuta ko ba ka ɗauke da ita. To idan aka gwada aka ga babu wannan cuta, ina mai tabbatar wa mutane cewa da wuya a ce mai shi ya koma. Za a iya bashi dama ya wuce, tunda ai lafiyar dama ake karewa, kuma an tabbatar da cewa bai da wannan cuta. Saboda haka ba abin damuwa ba ne ka bi abin da in an ka ce mutane su bi doka, su bi dokan, abu ne mai sauƙi. In kuma baka da dalili kwararre na tsallakowa ka zo jihar nan, kai zaman ka inda kake, ko ba daɗe ko ba juma, in Allah da wannan abu zai wuce, sannan za mu ci gaba da rayuwa kamar yadda muka saba.
Insha Allah.
To ya kamata mutane su san haka. Sannan ina kira ga su 'yan ƙauyukan nan su ƙyale, su daina barin mutane su wuce. Da kaga mota, in mutanen ba su ji ba, ku masu ƙauyukan sai ku hana.
Amma ba a ce a ɗauki doka da hannu a dai kai rahoto ga
A'a, ba wai kawai su ma sa hanya, su tara hanyoyin ƙauyukan su.
Da kyau.
Ba wai ɗaukan doka ga hannu ba ne. Ai ɗaukan doka shine ko su fitine su ko su yi faɗa da su ko wani abu haka. To idan suka zo suka sa itatuwa suka ce ba wanda zai wuce musu, Dole a koma.
dole kuma a koma. Kwarai da gaske.
Sannan in akwai waya ga hannayensu, an rarraba nambobin wayoyi. Waɗannan kwamitocin da aka kakkafa sun raba nambobin wayoyi, kawai a ƙara faɗakar da su ga nambobin nan, sai su kira. Kila daga inda wayannan za su shigo zuwa inda jami'an tsaron suke babu nisa.
Ba nisa.
Jami'an tsaron nan suna iya zuwa su bincika su ga su wane ne wayannan mutane masu wannan abu. Sannan abu na biyu shine wannan makarantu na allo da ake cewa, wato abu ne na ban takaici. Kaga makarantar allon nan yawanci ƙananan yara ne. Yaran nan suke zuwa gidajen mutane suna bara, ba ruwansu da wake gidan, menene lafiyar mai shi, ko babu corona. Kamata ya a ce akwai ka'ida na yadda almajiri zai zo gidanka ya bara har ya samu abin da zai samu ya tafi. Amma sai a saki yaran nan, malaman ba su damu ba, yaran kuma ba su san ciwon kansu ba. Duk inda suka sa kai kawai sai su je su yi. To yanzu gashi muna da wannan bala'i, Allah ya kare mu. Har yanzu dai kamar yadda shi Alhaji Yusuf ya faɗa, ba mu sami shigowa wannan cuta ba, amma ba a sani ba, wani na iya shigowa da ita ya buya a wani wuri, ba a sani ba.
Musamman ga irin wanga zargin da ake na cewa mutane suna biyo barayin hanyoyi suna shigowa.
Wayan suna ɓuya, Yawa, da wannan da kuma wasu sun san suna da cutar sai su je su ɓoye. In sun ɓoye kuma iyalansu ko kuma inda suka ɓoyen a ƙara kare su. To idan sun yaɗa ma wannan, ko yaron da zai leko ya cewa almajiri Allah ya ba da sa'a gaba, kila ya riga ya harbu da wannan cuta. To kaga sai ya sawa almajirin, almajirin ya koma nan makarantarsu ya yaɗa wa sauran abin nan. To ina ni abin da nake gani, mutane tun da makarantun nan na allo suna cikin unguwanni ne, da abinci ya taru ko kuma mutane na iya yin karo karo, ba wai lalle ba ne daman ba a musulunci ma ba a ci abincin da ka ci ne zaka rage ka ba almajiri ba. Saboda haka kullum sai mu dan adana kaɗan daga ciki, kai ka kawo naka kaɗan, ni na kawo nawa kaɗan na makarantun da ke unguwanmu, sai mu haɗa mu kai Ma almajiran nan wurin, kaga cikin sauƙi sun samu wannan abincin sun ci, sannan kuma ba su yi yawo ba, sannan kuma sun kare kawunansu ko kuma Allah ya kare su daga irin shiga irin waɗannan haɗurra. Ni ina ganin aka ɗauki waɗannan matakai, in Allah da za mu samu sauƙin wannan abu ƙwarai da gaske.
To madalla, Malam Abubakar, babban darakta, ka ji abin da mai girma kwamishina ya faɗi. Na san duk aikin kusan guda ne ake ta fama yi. Me za a ƙara masu kallon mu da shi, musamman a cikin abin da mai girma kwamishina ya yi magana?
Mai girma kwamishina ya yi maganganu masu muhimmanci wayanda al'umma ya kamata su ba da cikakken goyon baya, domin ba nasarar gwamnati nasarar al'ummar jihar Zamfara ce, domin ita gwamnati tana yi ne domin kare al'umma. Mutane ya kamata su fahimci cewa duk abin da ake yi, babu wanda ake yi domin takura wani ko domin cutar da wani ko kuma wani abu daban. Domin idan za ka kula, gwamnati ta sa an ba da abinci, ta sa an ba da magunguka, ta sa an so magani ana feshi, ta sa an so injinona ana aunawa. Duk wannan ba don ita kanta take yi ba. Gwamnati tana yi ne domin al'ummata. Duk gwamnati da kaga bata kishin al'ummata, to ba gwamnatin kirki ba ce. To wannan gwamnati ta fito da wayannan abubuwa ne domin tabbatar da cewa ta ba da kariya ga lafiyar al'umma. Idan kuma al'umma na lafiya lau ake samun ci gaba. Duk lafiyar duk al'umma da take da lafiya take samun ci gaban ilimi, ci gaban tattalin arziki. Yanzu wannan rashin lafiyar da aka samu kalilan ya taɓa tattalin arzikin duniya gaba So idan muka haƙura, muka je muka zauna, muka bi umarnin gwamnati, musamman irin makarantunmu na allo da waɗansu suka ƙi bin umarni, mafi yawanci sun bi umarni, sun bi abin da ya kamata a yi, sun bi, domin dama ita makaranta ma makaranta wurin tarbiyya ne, wurin biyayya ne da da'a da kyautata ma mutum.
ɗaya. Gaba ɗaya, ƙwarai da gaske. Da kuma inda ake koyon da'a da tarbiyya da
kuma koyon addini, domin shi addinin Musulunci kacokan tarbiyya ke karantarwa. Shi ke hana sata, shi ke hana ƙin bin shugabanni, shi ke hana duka wasu a yi zalunci, a yi mai abin da addinin Musulunci shi ke kare mutum ma daga cuta, yadda ake karewa da komai.
Shi ke kare mutum daga
Tunda wayannan, duk da yake ba malami nake ba, amma dai lokacin annabawa duk irin wayannan abubuwa idan suka faru, za ka ga shugabanni ke ɗauka su kare al'ummar su, a ce a ɗauki wannan mataki domin tabbatar da cewa al'umma bata karu ba. Addinin Musulunci ya zo da cewa ma idan akwai cuta a gari, to ba a yadda ka fita ka je ka shiga can ba, sannan wanda ke can ba a yadda ya fito ya shigo ba. Kamar shine yanzu ake yi.
Shine.
Shine shugabanni suka bi suka tattara ko ina cewa kada ka shigo muna, ku yi zaman Mu kada mu fita.
kada hita.
Idan wannan cuta ta wannan annoba ta samu sauƙi ta mashako din da ake fama da ita, kowa zai ci gaba da hulɗoɗin shi. Sannan rufe makarantu da aka yi, ai ba an ce an rufe ba ne gaba ɗaya. Abinda aka ce an rufe makarantu sati 4, ana kyautata zato ga Allah Kayan lokacin abubuwan sun yi sauƙi, in ma magani ne an samu.
kayan wannan lokaci.
Sannan aka ce an takaita aikin gwamnati ga mataki na 12, abin da ya yi ƙasa su zauna gida. So wannan abu ne mai muhimmanci wanda ya kamata al'umma su ba gwamnati goyon baya da kuma yin addu'a. Abinda muke, al'umma su ci gaba da addu'o'i. Idan irin wannan annobobi suka sauka, to al'umma su taru, mu ji tsoron Allah, laifukan da muka san muna yi mu daina, mu koma ma Allah Subhanahu wata'ala, sannan mu nemi yafuwar shi da tubar shi, mu yawaita sadakoki, mu yawaita ziyartar yan uwanmu wanda muke faɗa da su, mu yafe masu, mu kyautata mu'amalat namu, domin Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙin wayannan abubuwa. Duka addinai sun yarda da wannan, idan musiba ta sauka a gyara halayya. To wannan ni kira na ga al'umma, a ba gwamnati cikakken goyon baya. Masu bin barauniyar hanya su shigo, ba taimakon kansu suke ba.
Ba kuma ba su
Idan ka zo kana lafiya lau, me yasa ba za ka biyo hanya ba? An ce idan ka zo da abinci, Ko mai, ko
a bari ka shigo.
Ko magani.
abinci, ko magani, ko kuma ka ɗauko wani abu mai uzuri wanda ke da muhimmanci a kawo domin ci gaba al'umma, babu inda aka ce a hana ka. Abin da kawai aka ce wanda zai taso bayi da abin haka nan zi kawai ce ya zo, a ba yadda ba.
Haka nan ba gaira ba dalili.
To madalla.
So wannan shine.
To madalla, masu kallon mu dai, saboda ƙarancin lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shirin namu na yau Litinin 6 ga watan 4 shekara ta 2020, sai kuma gobe 7 ga watan 4 shekara ta 2020, inda muke sa ran kawo muku wani sabon shirin da wasu sabbin batutuwa, musamman faɗakarwa kamar yadda muka zayyano da farko akan cutar mashako, wadda akan haka akan ta ne aka ƙididdiga ko kuma aka shirya wannan shirin kai tsaye domin faɗakar da al'umma akan halin da ake ciki. A madadin bakin namu, musamman mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, Honorable Suleiman Tunau Anka, wanda yake shine shugaban kwamitin yada labarai na daƙile cutar ita ta corona a jihar Da magance cutar a jihar Zamfara, Malam Abubakar, da kuma mai girma babban darakta akan mai babban darakta a fadar gwamnatin jihar Zamfara akan kafafen yada labarai, sadarwa da kuma wayar da kan jama'a, Malam Yusuf Idris Gusau.
magance cutar.
Malam, muna godiya ƙwarai da gaske da ka samu dama halarta. Da kuma abokin aikin nawa wanda kullum masu kallon mu sun san muna tare da shiya, Malam Abubakar Ahmad, wanda shine sakataren ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa. Malam Abubakar, muna godiya ƙwarai da gaske da ka samu wannan, da fata a sauka gida lafiya.
To madalla, Malam Ɗahiru. Masu kallon mu, wassalamu.
Masu kallon mu, a madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Masalam.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba.